Tunda kin kina rashin lafiya kuma zaman ki a nan bai dace ba, me zai hana mu koma gida da ke?
To, shakka. Rashin kunyar taki har ta kai ki tsaya a gabana ki kalli tsabar ido na ki ce mun ki gaya min magana da kika ga dama ko? Ya yi kyau. Abin da kake so kenan. Gashi nan kuma ka samu.
Hajiya, ki haƙuri. Ba wai haka take nufi ba. Ba ki gane abin da take nufi ba ne shi sa kika mata wannan fahimtar. Amma ki haƙuri.
Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara kawo min ita.
Hajiya, yarinyar nan tana miki biyayya kuma tana ƙaunar ki yadda ya kamata. Amma kin sa auduga kin toshe kunnenki. Kin ƙi ji, kin ƙi ganin abubuwan da take miki na kyautatawa, Hajiya. Dan Allah dan Annabi Hajiya, ki haƙuri ki karɓi yarinyar nan a matsayin surukarki.
To ba zan ba. Ba zan karɓe ta a matsayin surka ba wannan yarinyar. Dan ba na ƙaunarta kuma ba na son ta. Kuma ba zan ƙaunace ta ba. Ba na son ganin ta inda nake. Kar ka ƙara yi min ma maganarta. In ko ba haka ba ranka zai ɓaci fiye da yadda ba ka zato.
Abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai, abin da kai, da kai.
Don Allah don Annabi Habib, ka taimake ni ka sake ni. Idan kana tare da ni wallahi ba za ka taɓa samun farin ciki ba. Mama ta sha wahala a kanka. Ita ce ta rene ka. Sai yanzu kuma ta umarce ka kai mata abu ka ƙi akan wacce ka haɗu da ita rana tsaka? A ganina idan kai mata haka kamar ba kai mata adalci ba. Kamar ni ce na haifi ɗa, na umarce shi da ya min abu, ya ƙi, ya kake tunanin zan ji a raina?
Ni ba zan sake ki ba. Babu dalilin da zai sa in sake ki. Ba laifi kika min ba. Ba ki min wani abu da zai sa in sake ki ba. Kawai sai a ce in sake ki? To ba zan rabu da ke ba. Ni tsakanina da ke mutuwa ce za ta raba mu da ke.
Saki saka ki ne. Gaba ɗaya kin canja, kin fita daga hayyaci, kin zama kamar baki da ci. A wajen mutanen gidan kin zama sabuwa. Gaba ɗaya ɗabi'unki da halayenki da suke faɗa sun canja. Kawai saboda wani wanda yana can ya yi aure, ya ma manta da ke, yana yin rayuwarsa yadda yake so. Kin ga, a shawarci abin da nake so da ke. Ki ɗauke shi, ki saka shi a cikin jerin sunayen matattu. Ki manta da duk wani al'amarinsa, ki sake sabon shimfiɗi na rayuwa. Da fatan kin fahimce ni.
Habib ba mutuwa ya ba, don haka ba zan taɓa manta da shi ba har abada.
Ashe da nufi kai yi min haka don ka so aurenta. Ai mu gani na sani ba kamar ƙaunarta.
Samira! Samira!
Lafiya Habib da irin wannan ƙulla kira haka?
Jibi gidan nan fa. Ya saki mun gida a haka? Bari ki ji. Idan ke ƙazama ce, ni ba ƙazami ba ne ba. Kuma matata zaɓi na wacce nake so ba haka take kula min da gida ba. Saboda haka ya zama dole ki zama mai tsafta.
Sai an yi magana ka ce matarka, matarka, zaɓinka. An gaya maka baiwa ka kawo da za ta dinga maka tattare-tattaren gidanka? To bari in gaya maka ji, ka sani da kyau, bautan aure ka ne gidanka ba dafa maka abinci ko tattare-tattaren gida ba.
Oh, ni za ki gaya ma haka?
An faɗa maka haka. Fi na kai da ba zan mayar maka da raddi ba?
Gaskiya ne. Shi sa aka ce barewa ba ya taɓa yin gudu ɗan ta ya rarrafe ba. An yi gado ko? To Allah ya sauwaƙe.
To wallahi ni ban yi gadon ƙazanta a gidanmu ba, sai dai idan kai kai gado ba ni.
Cikar bakin ciki ka saka wa waninka damuwa. Abin da kai, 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 abin da kai.
Yanzu ke haka zaki ci gaba da zama kamar baki da mafaɗi?
Ya kuke so na dinga shiga rayuwata ne? Ko kuma so kuke na shiga ƙangin da ya fi ƙangin da na shiga a baya? Duk yadda na kai ga son aure, aure ba zai yiwu ba a halin yanzu. Jariri ba zai taɓa zama da mahaifata ba. Wannan kaɗai bai isa ya tarwatsa rayuwata ba, saboda na san ba zan iya samun ɗa ba. Kuma wanda na samu matsalar domin sa ma, an ce ba mu dace da juna ba, tsabar rashin jin tsoron Allah.
Sun yi watsi da ke, sun manta ki. Sun manta da duk wani abu da ya shafe ki. Amma kuma ke kina nan sai tunanin su kike koyaushe. Me yasa zaki wa kanki haka? Me yasa Allah zai cire ki daga cikin duhu ya kawo ki cikin haske amma ba ki gani ba? Me yasa zaki kuntata wa kanki akan abin da bai kamata ki kuntata wa kanki ba? Eh?
To yanzu idan na ce zan yi aure, waye zai amince ya aure ni?
Ganin dama ina da ra'ayinki. Allah yana gani. Ita ta sani. Ban san yadda zan bullo miki da buƙata ta ba amma tun da yanzu gashi nan kin furta da kanki, wallahi a shirye nake in aure ki. Kuma ina tabbatar miki da cewa idan na aure ki zan fifita bukatunki akan nawa bukatun.
Gaskiya bana buƙatar ka a halin yanzu, don ba zan iya aure ba. Na gode da irin kulawa.
Zan haƙura da ita. Amma ba wani abu so. Sai dan wannan hanyar ta bullo min da ita.
Ka yi haƙuri, ni zan bi duk yanda zan bi in shawo kanta.
Assalamu alaikum.
Babu abinci a gidan nan, don ban dafa ba.
Dama ni ma ban shirya cin guba ba. Ko da ma kin dafa ɗin ba ci zan yi ba.
Ka gane? Ga magungunan nan. Su za ka siya. Ka ci gaba da shan su. Na farko kenan, kar ka tsallake yadda aka yi. Sannan abu na biyu, ka tabbatar da cewa kana shiga cikin mutane, kuna ɗan hira haka, ka rage yawan tunani. Sannan ka riƙa shan ruwa sosai. Kai, Allah ba da lafiya.
Assalamu alaikum. In zauna ko in tsaya?
Wa nake gani a gabana? Ke ce kuwa?
Ni ce. Sannan na zo maka da wani magana ne. Ban sani ba ko za ka iya ɗan bani lokacinka na faɗa maka.
Karki da mu. Ci gaba da zuba saboda lokaci na gaba ɗaya naki ne. Kina da ƴancin ke da ke so shi.
Maganar da na zo da shi shine ina son ka taimake ni ka aure ni. Sannan ka manta da duk wani abu da ya faru tsakanina da kai a baya. Amma fa ka sani cewa ba zan iya haihuwa ba.
Matata.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal nai sabo.
Eh, ba mai matsayi a so idan ba yarda, da zan yi sa'a ki zo ki miƙan sanda, kar in yi tsayi a so in koma wada, sirri na riko da za ki miƙan yarda. Ambatan ciki zan sanar miki in yayo miki karɓa, kai na bar miki zan riƙe miki alkawar ki duba, mai faɗa miki zan guji miki ki riƙon shi da gaba, zan saya miki in tayi miki so ya saba na sabo.
Kar kai ta rago ka durƙusa so miƙe, komai karko ka ambata min gaske. Rai ne ya ji ko ya sa ka yin tattake, so shi karko ka daina nauyin baki. Shi ya cin mini ka sanar mini mi ka so kai zaɓa, to sakar mini rai ka bar mini kan kaza na yi karɓa. Yadda so yake da tsaro yake ka gana yi maraba, inda duk kake zani in fake da mu shaƙu da sabo.
Ba ni gudu za na tsaya,
Lalan yalo yalo zan yi riƙon kyan aniya.
lalayo.
Manufa a rai shi ka mallake mun yi nisa a so.
Kika ban wuri na zauna da ke zan yi kwarjini. E, tafiyar mu ne da ke ba mu rabewa, aka gan mu ne da ke na yi ƙurewa, ‘yan maza na tsallake na yi wucewa, yau kawa na yau da ke mun yi gamewa.
Kar kai nazarin kamar za na guje ma, ni na yi ra'ayin na ce za na tsaya ma. Rai yayi ƙudiri na so za na gwada ma, har zuciya ma ta so yau mi sabo.
Lallai haka ne ɗabi'ar ka su farka, da na kiɗime a so za na yi hauka, yau kin yi da ni ashe zan fita zakka, kan cikin rai a yau ta zama marka.
Ai ka ci gare kusanta in ma bege, zan bi ka muje da gaske ba na waige. Ƙaunar ka ta gaskiya ta yi min zarge, ba na ƙudurin na barka na cin marabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, ki biyo ni so ya sami sabo.
Ya bana ka tambarin gori hasada, da riƙon ka fil azal nai sabo.